Kai ko wanda ka biya ma, kai ka taimaki wani, kai Allah ya taimake ka, shi kai ka taimake shi, kai kuma Allah ya taimake ka. Kai ka tafi da ɗaukaka da daraja. Wa man farraja an muslimin kurbatan min farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya yaye ma wani musulmi, ya ɗauke shi gabarin wani baƙin ciki da damuwa a ransa, to lallai Allah madaukakin sarki ya yi masa alkawari sai ya ɗauke sanadiyan wannan, sai ya ɗauke masa shi ma wani baƙin ciki da damuwa na ranar alkiyama. Kun ji wannan? Kaga anan sai kaga kaman to Allah ya bamu mu ko? To ga wani wanda ba sai kana da kuɗi za ka yi shi ba, ko sai kana da mulki ko kaza. Sai ya ce wa man satara musliman, duk wanda ya rufa ma musulmi asiri, ya gan shi yana sabon Allah, sai ya kiyaya tashi a social media, sai ya ƙi hura sifika ya ta masa habaici. Nan malaman hadisi da suka kan wannan hadisi ka ce wa man satara musliman shine ka ga wani yana laifi, maimakon ka je kai status da hoton shi, ko kai bakar magana, ko kai habaici, kai malami ne ka zo wa'azi kai ta habaici kana gurzon sunan wani, to ai da ka daina wa'azin ka koma gida, tunda ba gyara kake ba, barna kake. Shi malami gyara yake yi ba, shi gyara yake, shi malami so yake a canja daga datti zuwa tsafta, daga ƙasa a hau sama, daga barna a dawo gyara. To ka zo kuma kana ta tunzura, kana ta ɓata goma baka gyara ɗaya ba, to me kai kenan? Ai ba ci nasarar da ake nema ba. Suka ce wa man satara musliman, abinda ake nufi shine mutum ya ga wani yana laifi, bai bayyana ba. In ya bayyana wannan hukuncinsa daban. In ya bayyana halasta a bayyana saboda a rankwashi kan laifin kar wani yayi. To amma bai bayyana a fili ba, to sai kai kuma kar ka bayyana, amma ka keɓe shi kai masa nasiha. Shine wa man satara muslima. Ba shiru ake ba a ce kun san ai ba a san tona asirin musulmi, kowa ya ja bakinsa ya shiru. Eh, ai shiru, amma shi din ai masa nasiha. Idan an kula bai da sani, ila qudu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana, sai ai masa cikin ruwan sanyi da dabara da wa'azi. In kuma ya sani jabbari ne bai bayyana ba, amma kar a bayyana, in aka keɓe da shi a gargasa mai ayoyi da hadisai masu zaɓi, a kausasa masa harshe. Manufan shine dai a daina barnan, ba wai furucin ba. Ina fata kun fahimci magana. To suka ce har yanzu baka zama man satara musliman ba sai ka yi ɓangare na biyu. Kun ga yanzu ka ɓoye laifin amma ka yi nasiha. Shine man satara musliman rabinsa. Cikon shine idan duk ka gama sai ka koma shi bai sani ba, ka roki Allah ya shiryar da shi. Shine a nan in kai abu biyun nan to ka cika man satara muslima.